Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 53. Ya ishe ki Hafsat, kar ki ƙara yi ma 'yata baki, kuma ta Allah ba taki ba. Idan duka kika zo ramawa, ga ta can kin isa da ita, ki mata dukan kawo wuƙa, amma na haramta ma bakinki sake tsine ma 'yata, ni 'yata ba tsinanna ba ce. Rai a ɓace baba ya magana sosai. An ce mata tsinanna tambaɗaɗɗa, sai kun yi kuka da idanunku, kuma tun da kai ma baka da mutunci, sai ku shirya ƙare kanku a wajen kuma tsinannu, ke kuma sai na saka ki kuka da idanunki, sai kin gantale da ni kike magana, 'yar iska kawai. A lokacin idan baba ya ce zai tsaya mayar ma Aunty Hafsat da martani, tabbas zai mata duka ne kuma ya bar ma kanshi abin faɗa a gari, shi yasa ya shige ɗakin shi rai ɓace. Bai ce komai ba, bare kuma mama da ke jin takaicin abin har ranta, yayarta ke faɗa da mijinta har da ‘yarta ma, ikon Allah. Haƙuri ta fara bawa Aunty Hafsat, za ta kama Umaima kenan ta kaɓe hannunta. ‘Yar iska, munafincin ya tashi bayan aika-aikar da ‘yarki ta yi, za ki zo da kuturin hannunki ki kama mani ‘ya? Dama can kin asarce ta, wato ƙara wani zaki kenan. Dije, sai kin yi kuka da idanunki in dai rayuwa ce. Haba Aunty Hafsat, ni dai na shiga uku da ke ce da tuni da ke ce da tuni rayuwata ta tsaya ta lalace. Me yasa bai ki nufi na da alkhairi ne? Saboda na tsane ki daga ke har 'ya'yanki, ban son ku, ban ƙaunar ku, ban ƙaunar mai ƙaunar ku, kuma dukkan da dukan da aka yi ma Umaima sai kun ga jafa'i. Dan Allah ki yi haƙuri Aunty Hafsat, wallahi ba mu san an yi hakan ba. Ki dubi girman Allah, ki dubi girman zumunci. Dan Allah Aunty ke Khadija, ce ƙara ɓata bakinki? Ba ta haƙuri a bakin aurenki, wallahi billahi ta je ta yi duk abin da ta yi niyya. Daidai nake da zamaninta, kuma Aminatu, ko yanzu Umaima ta ƙara yi maki kallon da bai miki ba, ni ubanki Yusuf na ce ki karya mani yar banza. Ke kuma Hafsat, in kin tashi ki kai wannan case ɗin Supreme Court in kin isa, ke fitinanniya ce. Ba ta Hafsat ba, ni kaina na tsorata da yanayin baba. Shi yasa ashe yayyar rikici har haka, ina ma ban bugi su Umaima ba, haka na fara ji nan take. Kwarai, ka jira ka ga sammaci, sai dai in zina aka yi aka haife ni, amma sai na baka mamaki Yusuf. Ku tashi mu je gida, da ni suke zancen, yan iska kawai. Kuka mama ta fashe da shi, ko ta kanta baba bai ba. Yayi falon shi yana kira na, tambaya ta gaskiyar lamari yayi. Na gaya mashi, ban ɓoye mashi komai ba. Kin kyauta. Ban ce ki zauna a maida ki banza ba, a duk inda kika samu kanki. Ki zama mai haƙuri, amma kada ki ɗauki raini ko wulaƙancin ɗan adam. Allah shine zai zama gatanki ba wani ba. Kuma ban ce ki yi tsokana ba, ke dai ki zama mai kamanta adalci a ko'ina. Tashi ki je ki ci abinci, ki wanka, ki saka kaya kafin a zo tafiya da ke. Ni kuma zan tsaya maki ko da zan zama fakiri. Tashi, Allah ya miki albarka mamana. Amin baba. Ai ko na je na yi komai daga ni har baban ba mai ta mama. Don mun san matsalar ta kan yar uwarta ne. Mu kuma yanzu muka ɗaura ɗamarar ƙiyayya tunda haka ta zaɓa. Ta fito fili ta gaya mana true colour ɗinta. Tunda ba ta so na, ni ma ba ni ƙaunarta ko kaɗan. Gab da magariba sai ga jiniyar motar 'yan sanda ƙofar gidanmu. Baba ya ce in fito, ba sai an riƙo ni ba tunda ba sata na yi ba. Tana shigowa ta fara bala'i, baba ya dakatar da ita. Kar ki kuskura, gidana ba kasuwa ba ne, bare ki fara mani shela. Amina ce ga ta, ku tafi da ita shikenan. Za su riƙe ni, baba ya hana, da kaina na shiga motar 'yan sanda. 'Yan unguwarmu sai surutu ake faman yi, sai dai ba damar a yi gaban baba. Ina zuwa ba wani ɗaukar statement aka watsa ni cell. Waje mai ƙuncin rayuwa da sauro ga tarin zafi. Baba ya zo shiru yayi kamar bai san da mu ba. Na san shirin baba masifa ne ga mutum. Har sai da na kwana ɗaya ranar da ASP Hashim ya zo ofis. Ranar ya zo ya ce mai Sajan Bala ya bashi statement, amma bai ɗauka ba. Sai da aka yi mishi query, domin ƙa'idar aikin ɗan sanda ba a sa mutum a cikin cell sai an ɗauki statement. Wannan ke nuna akwai ƙullalliya a ciki. Bidiyo ne aka yi, aka ce in yi bayani. A to Z na faɗi komai cikin ikon Allah. Umar ma faɗi komai yanda yake, amma idan bayan ido na aka yi mata tambaya sai ta yi ƙarya. Idan ina waje kuwa tsaf za ta faɗi gaskiya. Haka aka kira Dada wadda ke kuka tana ‘ya'yanta sun tona mata asiri. Uwa ɗaya uba ɗaya amma ana faɗa. Ita ma iyakar abin da ta sani ta faɗa a tsakaninta da Umaima. Hatta kawu kowa ya shaide ni Umaima ta raina ni. Sosai aka hukunci da an ci ni tarar tanki. Sai ga Halima ƙanwar mama ubansu ɗaya nan ta faɗi komai A to Z, domin ta ji komai, tana bakin ƙofa a lokacin da rigimar ta afku. Duk ta gaya ma DPO, ta ce ita ta kira su kawu Usman. Ai ko take aka yi watsi da case, aka sa su bani haƙuri ko su yi gidan kaso. Nan fa ido ya raina fata, dan dole suka bani haƙuri. Baba ya ce ban yi sai ya kai Aunty Hafsat kotu. Nan fa ciki ya ɗori ruwa, sai da Dada ta bada haƙuri sannan muka tafi gida. Tarik, Samir, har yanzu ba wani labari dangane da ɗan uwanku? I Abba, Ba wani labari, don duk inda na san friends ɗin shi na bi na ciki ta, musamman waɗanda suke abroad, ba wani labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ni na jawo komai da na ƙi fahimtar ɗana. Gashi abin da ɓacin rai ya jaza mani. Ina buƙatar ganin ɗana, sai dai ba hali, na yi nadama. Abba, dan Allah ka daina saka kanka damuwa. Addu'a ita za mu yi mashi, Allah ya maido hankalin shi gare mu. Kai cona, ba za ku gane yadda nake ji ba. Duk da kuɗin iyaye ne ina jin baƙin ciki mai tarin yawa. Na ƙin tallafar ɗana da na yi a jikina. Na guje shi lokacin da ya nemi taimakona. Ina ma na tsaya na saurari Hussein ko da sau ɗaya ne, ina ma zai mani uzuri ko da sau ɗaya ne tak a rayuwar shi. Ya Allah, ga bawanka can cikin duniya. Allah ka tsare mana ɗana. Ka raba shi da sharrin zamani. Ka ba shi duk abin da yake nema ya Allah. Kada ka sa fushin da na jima ina kirarin yi mashi kada ya yi tasiri a kan shi. Ya Ubangiji, ka sa a duk inda yake ya fi ƙarfin komai, kada komai ya fi ƙarfin shi. Ina maka so na haƙiƙa Hussein, kamar yadda nake jin shauki da jin daɗi idan ina tare da 'yan uwanka, kai ma zan so a ce kana tare da ni ɗana. Na san ni ma wannan ƙaddara ta ce, Allah ka bani ikon cin wannan jarabawa. Amin Alhaji, ka daina kukan nan, hankali na yakan tashi. Cewar mom da shigowarta kenan falon. Dole ne kuka Maryam, tausayin shi nake ji domin na san ban san a wani hali yake ba. Ina yake, shin ya ci ko ya sha? Ina yake kwana? Da wa'anne mutane zai haɗu, na ƙwarai ko na ɓata gari? Duk wannan abubuwan a matsayin na uba ban san su ba akan ɗana. Bayan shi ɗin amana ne Allah ya bani. Kin ga ko hawaye na ba su daina kwaranya ba har sai ranar da Hussein ya dawo gare ni. Tabbas Alhaji, kai rauni ka fi ni da ka kasa daurewa rashin Taufik. Sai dai zuciyata tana ƙuna, hawaye na kwaranya. Gashi duniya da faɗi take, shin ta gabas zan fara neman sa ko ta yamma, kudu ko arewa? Allah masanin masana. Allah ka fi ni sanin inda ɗana yake. Allah ka bayyana mana shi cikin aminci. Amin ya rabbul izzati. Haka kowa ya wani sukuku sai ka ce gidan makoki. Tunda na jibgi Umaima sai na samu sauƙi, ko anti bata zuwa gidanmu. Rayuwa muke gwanin daɗi, yau ma na je aiki na har na gama, ban samu wani challenges ba. Rayuwa ta mana sauƙi cikin ikon Allah, kuma yanzu ina free. Ban wata soyayya, na aje komai da kowa gefe. Daga aiki sai gida, aiki na kenan sai malamin Islamiyya da na ɗauko mana ni da ƙannena. Yana mana a gidanmu ƙarfe 4 zuwa 6 na yamma. Komai gwanin burgewa muke tafiyar da shi cikin tsari, masha Allah. Bayan kwana 2 na je gidan su Husna na gaishe da mama. Na jima can har girki ma sai da na mata da gyaran gida ni da ƙanwarta Rahima. Ina gamawa na zubo abinci gefen mama na zauna, sai fira nake da yara. Kowa yana bani labarin makarantarsu. Musamman 'yan SS3 da ke alwashin dukan yaran makaranta. Ni dai dariya kawai nake masu. Mama ta ce su ba mu waje, za ta yi magana da ni. Fita suka yi daga ni sai ita. Aminatu, na'am mama. Ina son maki wata magana. Sai dai ina son ki nutsu sosai wajen nema wa kanki mafita. To mama. Kin ga dai girma kullum kike ta ƙara yi, aƙalla kin doshi kin ba 20 kai baya. Tuntuni ya kamata ki fidda miji ki aure. Ba dan baki da masoya ba, duk da kaddara ta ritsa da ke na rasa Lukman. Amma hakan ba shi ke nuna zaki naɗe hannu ba, ki ce ke ba ki sake soyayya ba. Na san ba daɗi, haƙuri za ka yi, ki ba maneman ki dama a ciki, sai ki ga Allah ya maki zaɓin mutumin kirki mai tsoron Allah wanda zai riƙe ki bisa ga amana. Mu iyayenki ne. Ganin ki ɗakin ki shine kwanciyar hankalin mu. ‘Yata, ki zauna ki karatun ta natsu sosai, ki ba mahasada kunya. Wayayyar ajiyar zuciya na shiɗe a hankali ina tunanin wa zan ba dama a wannan lokacin. Take Ahmad ya faɗo min a raina, sai dai baba zai ce ni na ƙi shi har da barazanar kisa ma duk ne mashi. Wannan shine goron da baba ke yawan yi mana, sai dai Ahmad mutumin kirki ne kuma yana sona dan Allah. A zahiri kuwa cewa nai, to mama, insha Allah zan duba, duk da yanzu dai kan ba wanda nake kulawa, amma zan ba da damar hakan da yardar Allah. Allah ya sa Aminatu, kuma Allah ya miki albarka, ya zaɓa miki mutumin kirki wanda ya san darajarki da kimarki. Amin mama. Yauwa ‘yata, Allah ya miki albarka. Sake amsawa na yi da amin. Mun jima tana bani shawarwari musamman yadda zan gane masoyi na gaskiya, sai dai duk rabi da kwatan bayaninta kamar da ya tafi take dan baki ɗaya samarin da ne shi ya deserve da siffofin mutumin kirki da take lissafo mani. Amma na sa hakan dan na fi son shi, shi ya sanya na ga shi ne ya fi cancanta da haka. Duk da a halin yanzu kaddara ta raba mu, ban san a ina yake ba kuma wani hali yake ciki. Ba fata na Allah ya sa yana raye. Cikin aminci na yi nisa a cikin tunanina. Na ji wayana na ringing, fuska na ɗauke da annuri. Na ɗaga, ‘yar halak kenan, na ce a fili, Husna ce kuwa. Momi Mina, na yi missing ɗinki. Ba wani nan, yau kwana 3 kenan ko ki neme ni waya. Gaskiya ba ki da kirki Minal. Sorry Amini, wallahi ba haka ba ne, abubuwa suka yi min yawa shi ya sanya. Ayya, Kin ga manya har kin yi wutar da abubuwa za su sa a manta da Husna kenan. Da kyau, Allah ya taimaka. Oh my God, sorry please, ba zan koma ba yayata. Ta je school, daɗin ta ya kai ta. Wow, har an sa ta school kenan? Eh, kin san har da Tafiz shine ya ce ƙwara a sa ta bakin ya buɗe da Ƙur'ani. Kin san yar taki ba dai wayo ba. Masha Allah, haka ake so, Allah ya raya mana ita bisa sunna. Ke ga maman Rahima, ku gaisa fa. Don Allah, wai kin je gida kenan? Yi mana. Nan na miƙa ma mamarsu da yake wani bi suna ce mata maman Rahima, ita kuma mamar mu maman Jidda. Na saka hau gaisawa, na kwashi plate ɗin abincin da na ci. Na kai kicin, ina dawowa suka gama wayar ta miƙo mani, muka ƙara gaisawa kafin na tafi gida. Ana gama sallar la'asar wannan kenan. Tunda na dawo wajen aiki a gajiye nake, ko abinci kasa ci nayi. Tsabar gajiya da na kwaso, ɗakin mama na shiga na kwanta, bacci ya gaba da ni mai nauyin gaske. Ina cikin bacci na mafarkin ya Taufik. Minal, me yasa kika bari aka raba mu? Me yasa kika guje ni kika zaɓi wani daban ba ni ba? Bayan kin san da ke na aminta zan yi rayuwa. Shi ne kika ƙi ni? Kin san ne miki alƙawarin ba zan taɓa guje miki ba, amma ke kin kasa yi mani wannan alfarmar a kanki. Na rasa kowa da komai na Minal. Na zaɓi na bar danki na duk na saboda ke Minal. Kin yi aure kin manta da ni, kin bar ni, kin sani ina cikin mawuyacin hali Aminatu. Na rasa albarkar iyayena, dan Allah ki dawo gare ni. Wallahi ke kaddara ta ce Minal. Ina ƙaunar ki kuma ina son ki so ba so na haƙiƙa. Ki riƙe hannu, kar ki bar ni mu rayu tare, mu mutu tare Aminatu. Hannu nake miƙo mashi yana son ya riƙe amma ya kasa isowa wajena. Kuka nake yi ina. Ya Taufik, wallahi ba haka ba ne ba, kai nake so. Allah shaida ne. Zaɓin iyayena kawai na girmama, amma duk namijin da zan aura sai dai ya auri gangar jikina. Amma ruhina na tare da kai ya Taufik. Ka dawo ne maka alƙawari zan rayu da kai. Me yasa kake ja baya? Ka taho don Allah ka dawo gida. A'a Minal, dole zan nisanta da ke saboda iyayenmu sun. A kiɗime na tashi, duk na yi zufa kamar ba cikin fanka ox nake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai nake yi ina ga wannan shine karon farko da na yi mafarkin ya Taufik. Ɗaga hannuna na sama ina kuka ina addu'a. Ya Allah, ina roƙonka ka sa ba wani abu ke faruwa da ya Taufik ba. Allah na roƙe ka ka dawo da shi cikin ahalin shi, ka tsare shi daga kowane irin sharri. Kewaye na faɗa na watsa ruwa, duk jikina yayi sanyi. Wardrobe ɗin mama na duba, na yi sa'a kuwa da doguwar rigata ta material na saka. Komai ban shafa ba, na ɗauki jikka na yi ɗaki na. Sai tunanin ya Taufik nake, da ƙyar na ci abinci. Washe gari da azahar muka yi manyan baƙi, Hafsat Junior ɗita ta Jiji Kankiya da mamarta suka zo gidanmu. Oyoyo na masu in rungume Hafsat jikina muka yi falon mama. Dukawa na na gaida maman Hafsat, ta amsa, "Yau ‘yata, gaskiya ba ku kyauta mana ba. A ce kina aiki Katsina amma ki zo a gaisa biki baki. Haba Aminatu, kin kyauta kenan?" Amma dan Allah ki yi haƙuri, lokacin ne ke ƙaranci, amma insha Allah zan zo. Allah ya sa ‘yata. Tashi ne na je na kawo musu ruwa da juice, sai dambun nama a plate. Zainab na ɗauke da tire ciki fruit ne a yanke, sai kular abinci, masa da miyar agushi, sai kifi a ciki. Ajiye masu maka yi maka masu sannu da zuwa. Nan fa na iske Umma Hafsat na ta sababi da alama da gani har mama tana da cikin mu. Yanzu tsakani da Allah maman Aminatu, da sai dai in ji an yi aure har an gama. Zumunci ya ce haka, ai ko baban Hafsat aka kira zai sanar mani sai mu zo biki. Kuma ga wannan abin ya afku, ai da mun je gaisuwa, ni dai ba a kyauta min ba gaskiya. Gaskiya kam san ba mu kyauta ba, amma ina mai baki haƙuri, laifina ne. Duk da komai ya zo a cunkushe, sai dai insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ina mai ƙara bada haƙuri. Shikenan ba komai, kuma Allah ya mana zaɓin ƙwarai mafi alkhairi. Shi kuma Allah ya ji ƙanshi da rahama. Amin ya rabbi. Abinci suka fara ci ana yar firar, tashi ne na koma ɗaki ina duba wasu aiki da zan yi ranar Litinin cikin system ɗita. Na jima ina dubawa, shigowar Hafsat ta yanke mana aikin da nake yi. Anti na sanda yake. Ta yi da maganar tana miƙo mani wata leda. Lafiya lau ƴar ƙanwata, wannan fa? Ki duba, surprise. Really? Na ce ina murmushi. Yes, open it. Buɗewa ne ina waro idanuna wajen kayan sa rana ne, su biskit, chewing gum, sai kuma invitation card. Kallon tuhuma nake mata sannan na maida kallo na a AB ɗin. Na ga na bikinta ne nan da sati 2 masu zuwa. Iye ‘yan matan ba an girma, Allah ya kai mu lafiya. Na ji daɗi sosai da kika kawo mana, Allah ya kai mu lokaci lafiya. Murmushi kawai ta yi wai kunya. Ƙanin nawa ɗan wane gari ne? Kano. Masha Allah. Na yi murnar wannan lamarin sosai. Allah ya sa muna cikin rayayyu. Amin antina. Nan fa muka buɗe babin fira har sai da mama ta kira mu. Ko da muka koma falo har baba ya dawo an gwada mishi ya sa albarka. Nan suka gaisa da Hafsat. Miƙewa umman ta yi za su tafi, mama na ƙara ba ta haƙuri. Gaskiya kun maida mana kunya, kuma insha Allah Da wuri zan zo bikin 'yata, Allah ya sa. Amin maka amsa. Har bakin mota muka raka su, wanda ya kawo su ya ja su suka tafi. Nan Zainab ta ɗauko kular da ta kai mashi abinci muka dawo gida. Bayan wata ɗaya, cousin ɗin mama Anti Zaliha ta haifi ɗa namiji. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.